Makaɗa da mawaƙan gargajiya tamkar wani rumbu ne da ke ɗauke da hikima da tarihin al'umma na tsawon lokaci. Baya ga haska nasaba da dunkulewar jama'a matsayin wasu jinsi ko haula ko dangi da ke da wata alaƙa da juna. A irin wannan ma'ajiya ne mutane ke ganewa junansu su kuma iya warware bambancin da ke tsakanin wasu ƙabilu da nasu, kuma sanya mutane gane abin da iyayensu da kakanninsu suka yi da ma ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa. Kazalika makaɗa ba wai kawai suna tunatar da al'umma bayansu ne ko jarumtar magabata ba, a'a, suna tunasar da mutane ko masu mulki cewa kada fa su saki tafarkin iyayensu domin gudun batan tarihi da al'adu. Kowace al'umma tana da nata irin kiɗan da waƙe-waƙe wanda da shi ne suke gina sabuwar al'umma da za ta wakilci mai shuɗewa. Ganin har yanzu babu wasu ƙabilu da suka saki kaɗe-kaɗensu na gargajiya domin maye gurbinsu da wasu kaɗe-kaɗe don nasu sun gaza. Koya al'ummar wannan zamani suke ɗaukar waƙoƙin Hausa na gargajiya?
Waƙoƙin Hausa na gargajiya waƙoƙi ne masu sa nishaɗi. In kana sauraron su zaka suna baka irin abin da zaka iya nema kanka mafita ko da ba kana ko ayan Alƙur'ani ba.
Gaskiya a yadda na ɗauke su, waƙoƙi ne waɗanda in dai za ka tsaya ka saurare su, za ka ƙara da abubuwa da dama, kuma za su nuna maka yadda za ka tafi da wasu rayuyoyin.
Gaskiya ba zan taɓa mancewa da waƙoƙin Hausa ba, kuma ina son su. Waƙoƙin Hausa a da sun fi daɗi, sun fi kuma faɗakarwa ga nishaɗantarwa gami da tunatarwa.
Amma ni gaskiya dai a cikin waƙoƙin Hausa gaskiya ba wanda suke bani nishaɗi. Shi isa bana ji bana al'amura da su.
Dr. Mu'az Mahmud Kudan, shugaban sashen Hausa na tsangayar nazarin harsuna a Jami'ar Sule Lamido ta jihar Jigawa, ya yi bayani kan matsayin waƙoƙin gargajiya a wurin Hausawa.
Ita waƙa tana zaman wata taska ko tsariya maɓoya magana, inda takan aje tarihi na al'umma, adabinsu, wani sirri nasu wanda in ba a waƙar ba ko a rubuce ne wani yana iya ɓacewa. Amma idan a waƙa ne wancan ya ji ga wannan yana rerawa, to cikin wannan ana iya ɗauko wani abu na tarihi da kakannin kakanni suka yi. Su duk waɗannan mawaƙa da makaɗa suna ma Bahaushe ƙaimi ya aikata abubuwa na bajinta na tarihi, domin in ba manta ba, in za a aikin gayya mawaƙa ne ko makaɗa ake kira don su ƙarfafa ma maza gwiwa. Haka kuma ko a fagen yaƙi mawaƙa ne suke ma maya kirari, wanda shi daman kirari ai ɓangare ne na waƙa, da ko maganganun azanci a gina waƙa da shi. Saboda haka waƙa wata fage ne ko wani fage ne mai inganta, mai azzama maza.
Bahaushe dai ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi, kana kuma kayan aro baya rufe katara. Abdul Qadir Haladu Kiyawa, Freedom Radio.